Da godiya. Lalle shi wannan harin da an ka kai na asha a cikin ƙasar Mali yana da alaƙa da gungu wajen huɗu na zuwa biyar. Na ɗaya, akwai gungu na buzaye wanda ke neman incin kansu na yanki wanda ake kira Azawad. Akwai kuma 'yan JNIM wanda su Iyad Ag Ghali ke jagoranta. Akwai 'yan Swap wanda shi Amadu Kufa ke jagoranta. Akwai kuma 'yan siyasa wanda ke adawa da gwamnati wanda ke ci suke son su hambare shi. Akwai kuma wasu mukabarai ƙasashe wanda ake tamaha suna da hannu a cikin wannan hare-haren da an ka kawo. To buri shine waɗannan ƙungiyar haɗin gwiwar da an ka yi bayya da alaƙa da aƙidar da duka waɗanda mutane, tunda aƙidodinsu ba ɗaya ne ba. Amma sun haɗa ƙarfinsu saboda su tunkuɗe wannan gwamnati, su juye wannan gwamnati, daga baya su zo su zamna su san wanda za su shirya tsakaninsu. To wani abin lalle bayya abu ne wanda ake danganta shi da kamar rashin nasara wanda su gwamnatin Mali suka samu, musamman inda an ga cewa an kashe sojoji, musamman masu maye-mayan sojoji a cikin ƙasar Mali, har da ministan tsaro na ƙasa, da kuma an ji ma wasu, an shikitar da wasu wanda ake tamaha kamar wannan akwai haɗin kai na 'yan ƙasa ma wanda a cikin gari na Bamako wanda sun ka ba da labaru kuma sun ka kawo goyon bayan su wajen wannan harin da an ka samu an kai.
Mala Abdulkarim, bari mu dawo gare ka. Mutane za su so su ji daga lokacin da aka kai waɗannan har-hare zuwa yanzu, wani hali ake ciki a ita wannan ƙasa ta Mali, musamman ta yaya waɗannan har-hare suke shafar birnin Bamako?
To, sai da aka kalli yadda lamarin ya gudana, wato daga ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata zuwa wannan lokaci, za a iya cewa lalle wannan harin ya sauya abubuwa da dama. Ka san bambancinsa da abubuwan da aka taba gani a baya a Mali shine yadda garuruwa da dama a lokaci guda aka kai wa wannan farmaki, wanda ga kowace ƙasa irin wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce ana wuta arewa da tsakiya da kuma zagayen fadar gwamnati, musamman a barikin sojan Kati wanda ke wajen birnin Bamako, ana barin wuta kuma ba na wasa ba. Abun ya nuna cewa lalle yadda aka yi zato a farko cewa gwamnatin Mali ta yi nasarar murƙushe ko kuma ta fi ƙarfin waɗannan ƙungiyoyi da ke ikirarin ko dai ta'addanci ko kuma neman 'yanci na Azbinawa daban, a ce sun iya haɗiya wuri guda sun kaddamar da wannan farmakin, wannan ba karaman tashin hankali ba ne, musamman yadda ake turan farko aka tabbatar da cewa sun yi nasarar shiga barikin sojan Kati. Ka san abin da ya kamata a gane, mun faɗa a baya, fadar shugaban ƙasa ba ta cikin birnin Bamako. Akwai fadar shugaban ƙasa ta asali wadda shugaban ƙasar Mali ke zama tabbas. To amma waɗannan sojojin, saboda barikin sojan da suka fito, wato Kati, suka ɗauke shi a matsayin mafi mahimmanci ta fannin tsaron su, sai suka tare a can, ma'ana can gwamnatin take a cikin barikin soji. To a tarar da su ha wannan cikin wannan barikin sojin, a afka musu, har a ce an kashe ministan tsaro, har shugaban ƙasa ya gudu tsawon kwanaki 3 ba san inda yake ba. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya tabbatar da girman wannan farmaki da kuma yadda gwamnatin ta yi rauni. Abu na biyu shine, ɗaya daga cikin abubuwan da ita gwamnatin Mali take tallatawa shine ta yi nasarar kwato yankin arewacin ƙasar daga hannun ƙungiyoyin 'yan awari Azbinawa bayan share fiye da shekaru 10 a hannunsu. Tabbas gwamnati.